يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بما يفعلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nufi rayuwarmu da kawowa wannan lokaci, wato ga mu cikin Ramadan muna ɗauke da azumi, kuma ga mu a masallaci ɗakin Allah. Mun bar gidajen da muke zaune, mun bar wuraren da muke kwana, mun zo masallaci ba don komai ba sai don mu saurari bayanin abin da Allah ya ce ko kuma abin da ya saukar a littafinsa, wanda yake cewa babu kamarsa, babu wani littafi a ban ƙasa da ya yi kama da shi, kuma ba za a sake samun wanda zai kai kamarsa ba. Wato ya fi dukkan littafan da aka saukar daraja, sannan kuma yana cike da fasaha da hikimomi, saboda Allah madaukakin sarki ya ce, qul la in ijtama'atul insu wal jinnu.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Allah madaukakin sarki ce qul, ka ce, la in ijtama'atul insu wal jinnu, da a ce mutane da aljanu za su taru guri guda su yi taimakekeniya ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, su ce suna so su zo da wani abu kwatankwacin wannan qur'ani wanda zai daidai da shi a wajen wato fasahar da ke cikinsa da hikimomin da ke cikinsa da ilmomin da ke cikinsa da daidaiton abubuwa da ke cikinsa da misalai da ke cikinsa da suka fi kowanne. Ya ce la ya tuna bi mithlihi, da duk mutanen duniya za su haɗu da aljanun duniya, ya ce ba za su iya zuwa da littafi kamar sa ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da za su taimaki juna da fahimtocinsu da hikimominsu, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan, ya ce ba za su iya ba, ba za su iya zuwa da abin da ya kama da Ƙur'ani ba. Kenan Ƙur'ani shine sama da kowane littafi kenan, tunda Ya ce duk mutanen duniya da duk aljanun duniya da za su haɗu waje ɗaya su ce za su rubuta wani littafi ya zama kamar ya daidai da Ƙur'ani, ya ce ba za su iya yi ba, ba za su iya zuwa da littafi kamar shi. Saboda haka kenan Allah ya fifita Alƙur'ani akan sauran littattafai kenan. Sannan kuma ya ce afala tadabbaruna al-Qur'an.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Walau kana min indi Afala yatadabbaruna al-Qur'an, shin ba za su lura da Alƙur'ani dubi na neman fahimta ba, na neman gane al'amura ba? Wato kamar a ce scientifically su zama akwai observation na wani abu, kana karantawa tare da neman ka gano wani abu. Walau kana min indi ghairillahi, da a ce Qur'ani daga wani Allah yake, lawajadu fi ikhtilafan kathira, da sun samu saɓani a cikin sa da yawa. Domin idan ɗan adam ne a matsayin shi na ajizi zai iya cewa kaza, ya da ya ce kuma ba haka ba, ko kuma ya ce eh ya zo ya ce a'a, ko ya ce a'a ya da ya ce eh, ko ya ce fari ne da ya ce baƙi ne, ko haka ne ɗan adam, ko ya ce ya faɗi wani abu daban daga baya canza wani abu, da dai abin da ya kama da wannan na ajizancin ɗan adam. Amma da yake Ƙur'ani daga Allah yake, ba za ka same shi da wannan matsala ba. Saboda haka sai mu gode wa Allah da ya sa mu cikin waɗanda aka azurta mu da wannan littafi, aka ba mu shi kyauta, kuma sannan har muka samu dama muke ƙoƙarin karatunsa da ƙoƙarin gano ma'anoninsa don mu kiyaye. Saboda haka muna gode ma Allah. We are thanking Allah subhanahu wa ta'ala for making us among the believers, the true believers, and particularly because we have found ourselves in the mosque at the time of the Quranic study. We are here to study the glorious Quran, the book of Allah subhanahu wa ta'ala, the most honored book among the divine books of Allah subhanahu wa ta'ala, or the revealed books of Allah subhanahu wa ta'ala, or the divine scriptures, the Quran, the glorious Quran is the greatest of them. Because Allah says, Allah told Muhammad sallallahu alaihi wasallam to tell them that if the whole of mankind and jinns, evil spirits were to come together, to gather at a place, sharing ideas in order to come up with a book like the Quran, never will they be able to do so. They will not be able to do that. They can't come with something that will be similar to the glorious Quran. They can't narrate something similar to the Quran. They won't do that. Allah says, وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. Even if they were to support one another, if this one will bring an idea, another person will add his own in conjunction, whatever they happen to join together as their contributions cannot make a single idea of the glorious Quran, or cannot equate with a single verse of the glorious Quran. That is what Allah told us. In another verse, Allah says, won't they look at the Quran with care, with carefulness, with minds of understanding, with wisdom? If the Quran, had it been it is from someone other than Allah, they would have found in it much differences or contradictions. But because it is from Allah, never will they see anything as such. They won't see a mistake in the Quran. The Quran is being protected by Allah subhanahu wa ta'ala, who promised to protect it. He told us, he says, we have without doubt sent down the message, and we will assuredly protect it. We will protect it. Allah's promise to protect the Quran.
As it was revealed up to now until the end of time, because of the promise of Allah that la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min Hakim. Har barna ba ta iya zuwa ta gaba ko ta baya ko ta ina, saboda Allah ya saukar da shi, shi mai hikima ne kuma shi ne wanda yake gogagge. Of course, you cannot approach it from any side because it is revealed from the most wise and also the most great, that is Allah subhanahu wa ta'ala. To idan ba mu manta ba, mun karanta ayar da Allah madaukakin sarki yake nuna cewa waɗanda suka kafirta ya kamata su gane cewa abin da suke takama da shi ko suke tinkaho da shi, farko dai na Allah ne, na biyu kuma damar da ya ba su yi amfani da shi a duniya. Misali, shi ne mamallakin komai, amma ya yadda za ka iya samun daga cikin abubuwan da yake nashi ɗin ne na arziki, ka ɗiba ka yi abubuwa da su a duniya. Ka ɗiba cikin arzikin Allah ka yi amfani da shi, domin ya sanya shi a duniya domin amfanin bayansa. To saboda haka sai ce to amma wanda suka kafirce su sani cewa abin da suka tara na dukiyarsu da 'ya'yansu ba za su musu amfani ba, ba za su kuma iya kare su bayan kiyama. Sannan kuma bugu da ƙari ya ce wuta zai kai su, kuma a ƙarshe ya ce ba za su fito ba suka shiga za su dawwama a ciki. Hum fiha khalidun, su za su dawwama a cikin wutan sun shiga. Wato kafirai, duk wanda ya mutu da kafirci ake nufi, banda wayanda suka dawo suka musulunta kafin su mutu. Duk mutumin da ya mutu da kafirci shine ake magana zai dawwama a wuta. Amma waɗanda suke musulmai masu sabon Allah ba su kafirce ba, to wasu za su iya shiga wutan kuma a fitar da su daga baya. Shine muka ba da misalin daɗewar da za su iya yi kafin a fitar da su. To amma babban abin shine a ƙarshe dai mun gano cewa gara mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa bai shiga cikin 'yan wutan nan ba, daidai gwargwadon ƙoƙari. To sai Allah yake cewa masalu ma yunfiquna fi hadhihi hayati.
مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون.
Allah madaukakin sarki ya ce masalu ma yunfiquna fi hadhihi hayati dunya, kwatankwacin abin da kuke ciyarwa a wannan rayuwa ta duniya na dukiya wadda kuke amfani da ita kuke gudanar da al'amura na rayuwa, kamar rihin fiha sirr, kamar misalin wata irin iska ce mai tsanani wanda a cikinta akwai sanyi mai tsanani ko kuma akwai raɓa mai tsanani ko kuma akwai wato ɗumi a cikinta, iska mai ɗumi, guguwa misali, wadda take ya danganci wani lokaci ake iska ɗin. Ai bardun shadidu, idan ma sanyi mai tsanani ne ai yakan yi ta'adi, yakan lalata gona ko kuma amfani in ya tsanani ba. Fa innal barda shadid wala siyama al-jalid yuhriqu az-zur, yuhriqu az-zura. Idan ya tsanani sosai yakan iya taɓar da amfani, ya lalata da shi gaba ɗaya, tsirrai gaba ɗaya ya lalace. Wasu ma ‘ya'yan itace kuma su fitowa ko kuma su yankwane. Ya ce wannan kuma kama yuhraqu shay'un bin nar, kamar da ake ƙona abu da wuta haka abin yake kankarewa ya koma kamar an ƙona shi da wuta saboda tsananin sanyi misali. To Babu waɗansu kafirai tsantsa, ko sun taimaka wa bayan Allah da dukiyarsu, ba za su samu aljanna ba, shi ne ƙarshen magana. Ko kuma musulmai ɗin idan ba su tsarkake zuciyarsu ba, ya zama to sun taimaka amma ba da tsarkin zuciya ba kuma, to su ma za su rasa ladansu idan ba, wato ba da niyya mai kyau ba. Su kafirai tun da sun ƙi imani da Allah, shi zai sa bayan da za a yi su shiga aljanna. Amma wanda suke musulmai ko muminai, su tunda sun yi imani, to su kuma niyyar da suka yi aikin ne zai taimaka aikin ya zama ya yi fa'ida ko bai fa'ida ba. Sai zamanto a ƙarshe an samu lada ko kuma an yi asarar lada. They either gain or they lose the reward. It depends on the intention. If the person is automatically is not, if the person is a non-Muslim, he has no faith in Allah. That is automatically not accepted. But if the person is a true believer, but his intention is not pure, Allah subhanahu wa ta'ala will still not give him the reward. So you must purify your intention and make sure that it is not contaminated with anything. You should make sure that you are doing that for the sake of Allah. Whatever you are giving as feeding or assistance or any form of help to others or to the religion of Allah subhanahu wa ta'ala, make it to be for the sake of Allah. Purify your mind. Seek your reward from Allah. Duk abin da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka kuma ka yi don Allah, ka nemi lada wajen Allah. To shi ne kawai ba za ka yi asara ba. Idan ba haka ba, ya ce to wannan abin zai zamanto kamar wannan ne wanda suka aikata aiki, sai aikin ya zamanto wato sun yi asararsa, asarar ta kai ga kamar iska ta zo ne mai sanyi mai tsanani ko mai kunshe da zafi a cikinta, ta wato ta ƙone abin da aka shuka ko amfanin gona ta lalata shi. To haka rashin mummunan niyyar mutum da ke zuciyar shi ita ce wannan guguwa da za ta zo ta ɓata aikin gabaki ɗaya, sai ta halaka aikin, wato ta taɓar da shi ya zama babu lada. Wa ma zalamahumullahu, Allah ya ce ba mu zalunce su ba. Allah ya ce ba mu zalunce su ba. Walakin anfusahum yazlimuna. Sai dai su ne suka zalunci kansu. We did not wrong them or cheat them in any way. They were the ones that wronged themselves, cheated themselves in several ways, because there is no purity in their intention of that commitment. Of course, they did many things, but are those things for the sake of Allah? That's the issue. Saboda haka wannan yana ƙarfafa mana maganar niyya ne gaskiya, wato mutum ya zamanto niyyar mutum ya zama mai kyau, ko kuma kada mutum ya yi munafunci, shi baya musulunci ne ya ce shi yana cikinsa, ya zama yana cikin musulunci don ya cutar da musulunci. To irin wannan shi ma zai zama taɓaɓɓe, ko da zai wani aikin alheri Allah ba zai ba shi sakamakon wannan ba, saboda niyyarsa da ya ɓoye, ba don Allah yake yin wannan abun ba, don wata manufa ne. Aw ma ila zalik, ko abin da ya kama da haka. To sai Allah ya ci gaba da cewa:
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة
Da kafirai da kuma majibintan, wato a matsayin zama mayar da su majibintansu, cewa duk wanda ya ce shi bai imani da Allah da manzon Allah ba, to ya zama ba shi da imani. To duk wata ƙauna da zai nuna maka, tunda bai nuna wa Allah ƙauna da manzansa ba, to ai kaga akwai ruɗu a cikin ƙaunar da yake maka, tunda bai yarda da Allah ba, bai yarda da annabinsa ba, bai yarda kuma da littafin da annabi saukar ba. To ko da ya ce yana ƙaunarka, akwai ruɗu a ciki, akwai wato abin lura da ya kamata ka hattara da shi. Domin inda don Allah ne, to Allah ya kamata ya fara imani da shi, ya yarda da shi. Sai an yarda da Allah, an yarda da kai, an yarda da Allah, sannan idan aka yarda da kai, sai yarda ta zama ta gaskiya. Amma mutum bai yarda da Allah ba, ya yarda da kai, ba shirme ba ne, ai ruɗu ne kawai. To duk wata soyayya da za ka yi da wani, in dai bai yi imani ba, to kai hattara. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riƙi wasu su zama amintattu, yardaddu. Kada ku amince da waɗansu, mai da su yardaddu, amintattu, ku ba su cikakkiyar amincewa, bayan kuma su sun ce ba su yi imani da annabin ko kuma ba su yi imani da littafin da aka zo da shi ba, ko kuma Allah ma ba su yarda da shi ba. Ya ce dalili kuma shine la ya'lunakum khabala, za su yi ta muku barna, wato ba za su takaita muku barna ba, ma'ana za su dinga muku barna, ta'adi, cutarwa. Waddu ma anittum, kuma burinsu ku shiga wahala, su gan ku cikin tashin hankali. Za su dinga burin su jefa ku cikin fitina, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim, ƙiyayya ta riga ta bayyana daga bakunansu, wa ma tukfi suduruhum akbar, inda suke muku na zuciya kuma ta fi, wato ya fi wannan, ya fi na filin. Dama can a zuciya akwai ƙiyayya, to amma girmanta ya fi wanda suka bayyana a fili. Da haka me ake nufi? Ku bi a hankali ko kuma ku yi hattara. Saboda me? Saboda kada ku je ku faɗa cikin wani tarko da zai zamanto ya halaka ku ko ya haɗe ku. Sai ce kazalika nubayyin lakum al-ayati qad bayyana lakum al-ayati. Sai ce qad bayyana lakum al-ayati, haƙiƙa na bayyana muku dalilai a fili, wato ayoyi na ga su nan na karanto muku su. In kuntum taqilun, idan kuna da hankali, kuna tunani, to ya kamata ku gane cewa abin nan da ake gaya muku wato ba abun wasa ba ne, kuma abun lura ne. Cewa ya ku masu imani, kada ku riƙi wasu su zama amintattun ku, domin ba za su taƙaita muku ɓarna ba, kuma za su dinga burin ku shiga wahala ko su wahalar da ku. Sannan kuma haƙiƙa ƙiyayya ta fito a bakunansu, sun ce ba sa ƙaunar ku. Qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. To abin da suka ɓoye a cikin zukatansu ko wato ƙirazansu ma shi ya fi girma. Inda suke muku na zukatansu ya fi wannan girma. Saboda haka Allah ya ce qad bayyana lakumul ayati, mun riga fa mun bayyana muku dalilai a fili da zai sa ku gane. In kuna ganewa, kuna da tunani, to za ku gane. In kuntum taqiluna, in kun kasance kuna da tunani, kuna da hankali, to ya kamata ku gane wannan. Kaga wannan aya kai tsaye ta nuna cewa mutum ya hattara wajen mu'amala da wanda ba shi ba kenan. Saboda me? Saboda kada shaiɗan ya sa imanin ka kai ma ya samu matsala, ɗaya kenan. Abu na biyu kuma, kada ya sa a yi amfani da kai a cutar da addininka. Za a yi amfani da kai sai a cutar da addini. Saboda haka ko da za a yi wani abu, Da juna ya halasta a yi mu'amala yau da kullum, ko saye da sayarwa, ko wanda ka ɗauki mutum aiki, ba biyan kuɗi ba, ka ce zai maka wani aiki ka biya shi, ko shi ya sa ka mishi ya biya ka, kuma aiki ya zama bai shafi aikata aikin haram ba. Misali, ba dakon giya ba ne, ka zo ka loda masa siminti a mota ya biya ka, ba ka loda masa kwalayen giya ba ko kwalaben giya ba, misali. Za ka abin da yake dama asalin shi halas ne aikin, idan shi wanda ba musulmi ya sa shi ka yi abin ya samu kuma, ko kuma kai ka sa shi ya yi leburanci ka biya shi, duk wanda ya halasta. Ko ku yi wa juna kyauta, ko ka ba shi abinci ya ci, ko shi ma ya baka abinci ka ci, in dai abincin bai ƙunshi abin da aka haramta muku ba. Duk wannan mu'amala ta yau da kullum, saye da sayarwa da sauransu, duk wannan shi ma idan ba a kauce ma shari'a ko kuma tsarin Allah ba, duk wannan za a yi. Amma idan abu ya zamanto zai kai ga sarayar imani, zai kai ga ya zamanto an ci mutuncin addini ko an wulaƙanta shi, ko an wulaƙanta 'yan uwa musulmai, to wannan mu'amala to a yi hattara da ita. Irin ta yake magana, ya ce a yi hattara da ita. Saboda haka musulunci addini ne mai sauƙi, kuma ya karantar da mu'amala mai kyau ga kowa da kowa. Ya nuna cewa duk wanda za ka yi mu'amala da shi ka kyautata mai. Shi yasa a musulunci akwai abin da ake kira iqamatul adalatul ijtima'iyya, daidaita adalcin zaman tare, keeping the justice of living together. You live peacefully. You are expected to be a peaceful person. So you live peacefully with everybody. You give everyone his rights. If anything occurs between you and somebody, make sure that you are kind to the person to the extent that even out of your presence, the person will say a good comment about you if he was asked. If someone asks him about you, he will definitely say you are a good person. Behave to the person to the extent that he must claim that goodness in respect of you as a believer who interacts with him with a good character. Saboda ɗabi'arka da kai masa mai kyau, halinka mai kyau ɗin nan, sai ya sa kawai in aka yi magana da shi kai mutumin kirki ne. And that will make him to call your religion a simple religion, a good religion, because of your attitude. Ya zama to ɗabi'arka za ta sa ya ce addinin ka mai kyau ne ko kuma addinin ka mai sauƙi ne. Kuma a cikin shi akwai simplicity a ciki. Kar ka jawo wa addini baƙin jini saboda halinka mara kyau. Ko mutum je aikin ta'addanci a ce addini shi ce ya koyar da shi, a addini bai koyar da ta'addanci ba ko wani ɓarna ba. Duk wani aiki na ɓarna, na shirme, na cuta, na zalunci, addinin musulunci bai koyar da shi ba. Da kada mutum je yana wani abu ya nuna cewa shi musulunci ne kaza waye waye waye, ko saboda musulunci yake kuma abin ba daidai ba ne, ya sa kalli musulunci da wannan. You are not representing Islam in any way if you are presenting a bad attitude. But Islam has nothing to do with that bad character you are presenting to the people. So anything that will make the people to say, "Oh, how we wish we did not meet this person, or we did not even come across him." That attitude is contrary to the teachings of Islam. So if you are to play the role of a true Muslim, which the Prophet ﷺ Kulawa da ɗaukaka a wannan waje da kuma za a kyautata masa. Amma in mutum ya je ɗabi'a ta shirme, ta rashin mutunci, ta wawanci, ko ta ƙeta, ko ta zalunci, ko ta ƙarya, to sai ta jawo a kalle shi wani iri. In bai sa kuma sai a yi boycotting addinin, a ce musulunci ya kuma shi ba ruwan kuma musulunci gaba ɗaya. To shine Allah yake nuna cewa to haka in za ka yi mu'amala da koma waye, to ka yi taka tsantsan, sai ka tabbatar da cewa mai ɗabi'u masu kyau ne. To sai aka faɗi ɗabi'un Yahudawa mafi yawansu ba shi da kyau, domin su yus'auna fil ardi fasada, suna yaɗa ɓarna ne a bayan ƙasa. They are spreading mischiefs on earth. Their duty is always causing trouble. They want to see people unrest. Disturbing the peace of the community always. To duk masu irin wannan attitudes ba musulunci suke yi ba, ba ruwan musulunci da su. Saboda haka ba a samun musulmi ya zama kuma yana aiki irin wannan inda yana kwatanta musuluncin shi. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Sai Allah yake cewa ku yi hattara. Bayan ya ce ku yi hattara, sai ce kai bari ma dai a tambaye ku, wai shin akwai ma ku kuna cikin hayyacin ku ma kuwa? Ha antum haula'i.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Na'am. Na'am. Qul mutu. Inna Allah. Allah maɗaukakin sarki ce ha antum ula'i, ba ha ula'i ba kamar ha wancan ha ula'i, wannan ha antum ula'i, ga kunan ya ku waɗannan, tuhibbunahum wala yuhibbunakum, kuna son su bayan su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kulli, ko kuma kun yarda da dukkan littafi baki ɗaya. Ku ba kun yarda da dukkan littafan Allah ba baki ɗayan su, kutubu samawiyya ɗin nan, kuma sannan kun yarda da Qur'ani, ko kuma kun yarda da dukkan abin da ke cikin Qur'ani, dukkan ayoyin, ba sai waɗanda za su faranta muku rai kawai ba. Duk abin da Qur'ani ya zo da shi gabaki ɗaya kun yarda da shi. Ko da aya ta yi magana akan wani abu da kake yi da babu kyau, ka yarda cewa wannan maganar ta Allah ce, ko da kuwa ta nuna wani laifinka. Domin kai a wajenka ana so ne ka gyara don ka samu tsira. Allah ya ce ya ku waɗannan, tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa son ku. Tun daga shi can a bayan gaya muku la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Allah da ya fi mu sanin kowa, ya fi mu sanin zukatan kowa, shi ya ba da labari. Ya ce la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum. Sannan ya ce qad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum. Shi ya faɗi wannan. To shine a nan yake cewa ha antum ula'i, ga ku ya ku waɗannan, tuhibbunahum, kuna son su, wala yuhibbunakum, su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kulli, bayan kuma kun yi imani da dukkan littafi sabanin su wanda su ba su yarda da naku ba, ko kuma ba su yarda da ayoyin da suke faɗin abin da suka ga ya saba wa san ransu ba. Wa idza laqukum, kuma idan suka haɗu da ku, qalu amanna, sai su ce muku mun yi imani, mun yarda da abin da kuka zo da shi, ko mun yarda da abin da annabin ku ya zo da shi. Wa idza khalaw, idan suka juya kuwa suka rabu da ku, addu alaikumul anamila min al-ghais, sai su kama ciza yatsa saboda wato fushi ko kuma saboda jin haushi.
They start biting their fingers because of regretting, because it hurts them that you stick to the teachings of Allah and His Messenger sallallahu alaihi wasallam, and you still have true faith. Though Allah says you love them, but they are contrary to that because they didn't love you. They don't love you. In fact, you have hatred waiting for you in your minds. Because Allah told us, وَمَا تُخْفِي صُدُورُهُم, that the hatred hidden at the back of their minds is greater. وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ كُلِّهِ, and that you have true faith in all the revealed books of Allah, or in the entire teachings or verses of the glorious Quran. You believe in all the verses in the Quran or in the book of Allah or in the revealed books of Allah. You believe in all the verses revealed by Allah. وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا. If they met you, they used to say, We are together. We belong together because we have faith similar to that of yours, or we are also believers. But when you turn away, they used to bite their fingers because it hurts them. قُلْ مُوتُوا بِغَيْظِكُمْ. Say to them, you should die with your annoyances. If it is true that you have faith, you shouldn't be believing in the sake of alliance. Inna Allah alimun bi dhati sudur. Allah is aware of what is in your minds. Allah ya san abin da ke zukatanku cewa a zuciyarku ba gaskiya ba ne. Sai Allah yake cewa in tamsaskum.
إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.
Allah madaukakin sarki ya ce, in tamsaskum hasanatu tasu'uhum. Idan kuka samu wani abu mai kyau ya same ku, ko na ci gaba, ko na alkhairi, ko na arziki, wani abin farin ciki ya same ku, to su yana bakanta musu rai, suna jin haushi. Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Amma idan kuka samu wani jarabawa ko wata jarabawa ko wata matsala ko wata fitina ta same ku ko asara, to wannan sai kuma ransu ya yi fari, sai su yi farin ciki da wannan, sai su ji daɗi. They are unhappy in your state of happiness, and when you are unhappy because of something that occurs or happens to you, they will be very happy with that. Your state of happiness will now make them to be unhappy, but in the case you are not happy, they will then turn to the state of happiness. They will be very happy with what is annoying you. Idan kuna cikin damuwa, wani abu na damu, to sai su kuma su dinga jin daɗi. Idan kuma kuna jin daɗi, sai su kuma su yi baƙin ciki. Kaga ƙiyayya kenan. To wannan magana ba sai kafirai kawai ba. A cikin musulmai ma shaiɗan yakan ƙawata wa wa'yansu. Sai kana musulmi, yana musulmi, amma yana gaba da kai. Ko kuma yana baƙin ciki da abin da za ka samu na farin ciki, ko kuma na arziki, ko ɗaukaka, ko jin daɗi bai so. Ko kuma in ka samu jarabawa ta asara, ko wata damuwa, ko wani matsala, ko wani, sai kuma ya farin ciki. To wannan shi kuma shaiɗan ke kawo. Shaiɗan ke kawo wannan don a samu matsala tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Don wani ma za ka samu family su ɗaya ne, amma kuma suna gaba da juna, wa da ƙani ne ma. Wani ma Saddam Hussein ne, sai shaiɗan Sa su yi ta gaba. To wannan shaiɗan ne. It is the work of Satan. He is the one igniting that trouble, making you to hate your brother, even if he is your twins. You will not be happy with his happiness, and the contrary, you will be happy when he is unhappy. To wannan ana samun kafirai su zamanto suna nuna wannan ƙiyayya kai tsaye saboda bambancin addini. To amma su kuma musulmai addinin ɗaya ne, amma shaiɗan kuma sai ya kawo wannan. Su nasu ba bambancin addini ba, addini ɗaya ne, duka addini ne, amma kuma saboda shaiɗan bai son zaman lafiya, sai zo ya sa a ta rikici. Ka samu mutum family su ɗaya ne, amma kuma a cikin family ba zaman lafiya. To kaga shaiɗan akwai problem. To tun da ya iya haɗa ka ma kuka yi faɗa da ɗan uwanka, balle wani abu, balle kuma abokinka. Ya haɗa ka faɗa da ɗan uwanka, balle kuma friend ɗinka, ai it's easier. Tun da ya shigo cikin gida ma ya kawo maka rigima tsakaninka da matanka ma. Ya kawo fitina har wata matan tana iya kashe mijinta ko wani miji ya iya kashe matan shi misali. A can baya ba mun ta jin saƙonni ba, wata mata ta taɓa halaka mijinta misali, ko wani miji shi ya halaka matan shi, ire-iren wannan kaga shaiɗan ne. Soyayya da ake tsakanin miji da mata ce ya koma kuma zai kashe wani kuma, kaga shaiɗan ya yi nasara ke. Shaiɗan ya shigo ke. To saboda haka sai Allah yake cewa su al'adar Yahudawa ko kuma kafirai shine in kun samu, idan alheri ya same ku sai su yi baƙin ciki, in sharri ya same ku kuma su yi farin ciki. Wa in tasbiru wa tattaqu, ko? To idan da za ku yi haƙuri kuma ku ji tsoron Allah, la yadurrukum kaiduhum shay'a, to makircin su ba zai cutar da ku da komai ba. Their evil plans wouldn't have hurt you or disturb you in any way if you will be patient and also fear Allah. Allah subhanahu wa ta'ala will protect you from every evil plan they planned. Allah subhanahu wa ta'ala will protect you from it. It will not reach you. Allah will put an obstacle between you and that thing that will be an evil thing that comes from you. But the condition is that your faith must be a true faith, and you must have fear of Allah and have perseverance. You should be patient in life. Idan mutum ya zama mutum mai haƙuri a rayuwa ko mai tsoron Allah, ya yi maganin zaman rayuwar duniya da lahira. Domin Allah zai taimake shi akan abin da ya fi ƙarfin shi. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuma ya azurta shi ta inda bai zato ma, sannan kuma zai kare shi daga maƙiyi ko kuma macuci. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه. إن الله بالغ أمره. قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai kawo masa mafita, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, kuma ya azurta shi ta inda baya zato. Sai ce, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya dogara da Allah, Allah ya isa masa, ya ishe shi komai. Kuma sai ce ƙarshen ayar, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, inna Allah balighu amrihi. Allah mai isar da al'amarinsa yadda ya ga dama ne, mai tabbatar da al'amarinsa ne shi ake nufi. Kuma Allah ya sanya iyaka ga komai. Whoever fears Allah, Allah will make a way, Allah will make a way out for him, or Allah will bring solutions to his problems. And that He will suffice him from where he did not expect. He will give you all that you require in life. Allah will Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala will suffice you. Allah is okay for you. Allah will protect him from what he's afraid of, and Allah subhanahu wa ta'ala will give him what he is in need of. And that Allah subhanahu wa ta'ala has fixed time for everything. لكل شيء أجل مسمى. Allah has fixed time for everything. And Allah is able to fulfill what He wants. If Allah subhanahu wa ta'ala wants something to happen, He has the capability of doing that. Because when He decrees a matter, He will only say to it, "Be, occur, or happen." It will just happen, it will just occur, it will happen immediately or instantly. Without Allah no very well of prophet. Da yana so abin ya faru zai ce ya zama sai ya zama. Shi yasa idan mutum ya dogara ga Allah, to Allah zai isa masa. Shi isa yake cewa inna Allaha bima ya'maluna muhit. Ko Allah masani ne game da abin da suke aikatawa su masu makircin nan, masu shirya sharrin nan, to shi yana sane da abin da suke yi, yana kewaye da su da iliminsa. Ma'ana duk abin da za su shirya ya sani, ba zai bari wato a samu nasara a kanku ba, ko a rinjaye ku ba, ko kuma a cutar da ku ba, in kun yi haƙuri kuma kun ji tsoronsa. Shi ne kawai ƙa'idar. A yi haƙuri, a ji tsoron Allah, shi kenan. Shi kuma Allah zai yi sauran aiki, saboda shi mai iko ne akan komai. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ba mu wato sirrin rayuwa wanda muke amfani da shi za mu samu ci gaba, ko mu samu zaman lafiya, sannan mu samu rufin asiri. To saboda haka, okay, to wannan wani sabon shafi ne daban wanda aka shige shi yana da faɗi da yawa. To amma babban abun dai, duk abin da muka karanta ayoyin da suka gabata ɗin nan suna da ƙarfafa mana cewa ne dai ɗan adam kada ya manta a dalilin shi na zuwa duniya shine bautar Allah. Sannan kuma ba abin da zai sa ya tsira sai ya gudanar da wannan aiki yadda aka ce yi, kuma sannan ya yi shi da ilimi, sannan ya yi saboda Allah, sannan bayan wannan kuma ya zamanto wato cikin waɗanda za su ci gaba har su mutu akan wannan, wato wannan aƙida ta kaɗaita Allah da bauta masa, da bin karantarwar manzon sallallahu alaihi wasallam, da gudanar da dukkan ayyukan da aka wajabta, da nisanta abin da aka ce a nisanta, sannan kuma da kira zuwa ga kyakkyawan aiki da hani daga mummuna, sannan kuma da yi don Allah, wato fi sabilillahi, ko kuma ikhlasi a cikin aiki. Wannan shi zai sa mutum sai ya samu tsira, ya zama to insha Allah ba zai zama cikin waɗanda suka yi asarar zuwa duniya ba. Akwai wanda suka zo duniyan nan amma sun yi asara za su koma. Wasu ma sun koma ɗin. Wasu ma sun yi asarar ne suka koma. A'a, to wanda ya zo duniya har ya gama rayuwarsa bai bauta wa Allah ba, ko kuma bai ma san Allah ba, ko kuma ya ɗauki wani abu a fahimce, a saɓanin fahimta, ya ɗauki wata fahimta da ba ta daidai ba, ya tafi a kai har ya mutu. Don ba Allah ya taimake shi wannan ya samu matsala. Shi yasa ake so ya zamanto yadda za a yi mutum ya dinga addu'a Allah ya tabbatar da shi akan fahimta ta daidai. Domin idan mutum bai kan fahimta ta daidai, to shaiɗan zai dinga kai koman bai tabbatar da shi akan wannan kuskuren ba. To sai shi kuma sai ya haɗa da addu'a sosai. Allah ya datar da mu. Ina ganin insha Allah kamar yadda aka nuna alamar cewa mun samu matsaya, za mu tashi sabon karatu kenan. Saboda haka, amma dai duka dai maganganun yana ƙarfafa mana imani. Muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu.
Fara